Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Ina mai baku haƙuri, ina mai baku haƙuri, ina mai baku haƙuri. Kai, ban ma san da wace kalma zan yi amfani da ita wajen baku haƙuri, amma dan Allah ku yi min uzuri, kwana 2 na ji na shiru, sannan kuma babu sanarwa. Wallahi na yi busy ne sosai, ba na samun time gabaki ɗaya. Makaranta kuma na koma ƙarin abin, shi yasa na yi busy sosai, ga kuma kasuwa. Allah ku ƙara min afuwa. Yanzu alhamdulillah abubuwa sun daidaita, kuma insha Allah za mu ɗora karatu. Bismillahirrahmanirrahim. Indo a Birni, kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, shi Kabir ɗin ne ya aikata haka? Amma gaskiya ya asara wallahi. Ya cuci yarinyar nan duk irin soyayyar da take masa. To Allah ya saka mata. Amin dai mami. Amma dai Kabir ya cuci Salma. Tashi Rauda, ki je ki shirya ki zo ki tafi min aikin nan. Tashi Rauda ta yi tare da cewa to mami, kafin ta wuce ɗakinta. Tsaye suke bakin gate ɗin makarantar tun ɗazu aka tashi, amma direba bai zo ya ɗauke su ba. Su Ishak sun damu su tafi gida, yunwa suke ji. Ita ma Zahra ta ƙi tafiya, a cewar ta sai an zo an ɗauki Indo kafin ita ma su tafi. Shiru shiru har wajen ƙarfe 3 babu labarin direban gidan su Indo. Hakan sai ta sa Zahra duban Indo ta ce, Aishatu Musa, ya kamata ku shigo motar gidanmu sai mu sauke ku a unguwar mu wuce. Harara Zahra Indo ta yi ta ce, yau kuma wani salo kika ɗauko na kiran suna na hadda na tsohona? To mu je ku sauke mu. Ban san uzurin da yana Idi zuwa ɗaukan mu ba, shara har na bari school bus ta tafi, ai da mun bi su. Dariya Zahra ta yi ta ce, ga mota gidanmu, me zai kai ku hau bus? Ai ko har mu gama school ba za mu taɓa hawa school bus ba. Lalla malama, shigo mu wuce. Cikin dariya Indo suka hau motar, sannan direba ya ja suka wuce. Suna tafiya Habib na shigowa cikin school ɗin cikin sauri, domin ko Daddy ya kira shi ya ce yau Idi direba ba zai samu fitowa aiki ba. Bai da lafiya, don haka ko shi ko Mustapha wani ya je ya ɗauko yara a school. Fitowa Habib yana duba-duba cikin motar, cikin makarantar babu kowa ciki. Dawowa ya wajen mai gadi yake tambayar sa yaushe ɗalibai suka watse. Sanar da shi cewa ai yanzu suka wuce da yara, tun ɗazu suke jiran mai ɗaukar su. Bai zo ba. Shi ne na ga sun hau motar gidan gwamnati sun tafi, maybe ko za su sauke su ne a unguwarsu. Ajiyar zuciya Habib ya sauke tare da hura iska daga cikin bakinsa ya ce, Ok, na gode baba, bari na koma gidan na gani. A ƙofar SS ɗin suka sauke su Indo, sannan suka wuce suna ɗaga masa hannu. Da gudu sai Ishak suka wuce, ita kuwa Indo cikin natsuwa ta shigo. Babu kowa cikin falon sai Mustapha shi kaɗai yana kallon ƙwallo. Indo bata kalle shi ba, ta ɗaga kanta ta shiga har ta fara haura step ɗin ta ji muryar Mustapha yana cewa, ke ‘yar ƙauye. Murmushi Indo ta yi ba tare da ta tsaya ba, ta ci gaba da taka step ɗin abinta cikin natsuwa tare da aji. Domin ko yanzu Indo ta san ciwon kanta, amma har yanzu tana nan da halinta na rashin son raini da wulaƙanci. A karo na biyu ta ji ya ƙara cewa, ke fitananniyar ƙauyen Disina, ko ba da ke nake magana ba? Juyawa Indo ta yi, still har yanzu fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, na'am mugu cikin birni, sarkin girman kai na cikin gidansu. Zaro ido Mustapha yana kallon Indo cike da mamakin yaushe ya fara wasa da Indo har ta raina shi haka. Shi idanunsa ma idan ba ƙarya suke masa ba, gani yake kamar yarinyar ta yi fresh, ta girma, har wani hips ta ajiye, haka ma ƙirjinta ya ɗan taso. Lallai girman ɗan mutum babu wuya. Zaro ido ya yi cikin tsawa ya ce, wa kike gaya wannan maganar? Cikin rashin tsoro Indo ta ce, ga wanda ya kira fitananniyar ƙauyen Disina da shi nake. Murmushi Mustapha ya ce, eh lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce ɗan ƙauye ya fi ɗan dako sanin hanyar ta. Eh lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce ɗan ƙauye ya fi ɗan dako sanin hanyar tasha. Tabbas ɗan ƙauye bai iya samun waje ba, sai ya fi ɗan gari zaƙewa. Ko da yake ai babu damuwa tun da daman hali ne tun na ƙauye, kuma ai daman shi ɗan ƙauye kullum yana cikin jahilci, ba zai taɓa wayewa ba. Cikin jin zafin maganganun Mustapha Indo ta cije leɓɓanta ta mayar masa da amsa da cewa, ashe ko jahilai suna da yawa cikin gidan nan, ina ga za su iya kai uku. Kaga kenan ai 'yan ƙauyen muna da yawa, sai mu haɗu mu je mu ta jahilcin. Tana gama faɗin hakan ta haura da sauri ba tare da ta tsaya ta saurari abin da Mustapha zai ce ba. Ai kuwa Indo ta bar Mustapha cikin tunanin waye 'yan ƙauyen jahilai ukun. Wannan shine idan baki san wannan shine idan baki bai san wannan shine idan baki ya san abin da zai faɗa bai san me za a mayar masa ba.
Ya daɗe yana nazari, sai can amsar ta faɗo masa. Wato Indo tana nufin Inna da Daddy da kuma ita kanta. Lallai yarinyar nan ta faɗa masa bakan magana. Wato wai ita ma ta iya azanci. Lallai kuwa bashi ta ci kuma sai ta biya shi. Habib da sauri ya shigo cikin falon. Jin hayaniyar su Ishak a sama shine ya tabbatar masa da cewa sun dawo. Duban Mustapha ya ce, "Wai daman kana cikin gidan nan ba fita ba?" Mustapha bai dubi Habib da idanunsa ba, domin ko idanunsa suna bisa TV. Ya ce, "Eh, yau ban da aiki sai tomorrow." "Har ka dawo kenan?" "Ba dawowa ne ba, yanzu zan koma. Daddy ne ya kira ni ya ce na je na ɗauko yara a makaranta, shi yasa na dawo." Indo da ke cikin ɗaki sama sama take jiyo murya Habib, cikin sauri ta fito daga cikin ɗakin. Habib kan ma har ya fice. Da gudu ta fita ita ma. Kallo ɗaya Mustapha ya mata sannan ya kawar da kansa. "Ya Habib, ya Habib, ya Habib." Jiwa Habib ya yi tare da tsaya har Indo ta ƙaraso ta tsaya a gabansa tare da haɗa hannunta biyu ta yi nare-nare da idanunta ta ce, "Dan Allah ya Habib, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba. Wallahi zan ke jin maganarka." Murmushi Habib ya yi tare da cewa, "To sarkin kuka mai da hawayen naki ya isa ka. Daman so nake ki gane laifinki da kanki ki gyara, kuma kin gane komai ya wuce." Dariya sosai Indo ta ce, "Ya Habib, na gode sosai, insha Allah kuma ba zan sake ba. Ya Habib, ina Anti Hasina? Ban ganta ba." "Na san dai Anti Sharifa ta tafi school. Hasina ta je gidansu, sai next week za ta dawo." Matan ta Indo ta ce, "Shine ta tafi ko ta jira na dawo mai sallama? Gidan ba zai min daɗi ba tunda babu Anti Hasina." Murmushi Habib ya tare da cewa, "Haba mamana, ai next week kamar yanzu ne, kar ki damu kin ji. Idan na dawo za mu je gidan nasu." Dariya Indo ta sannan ta koma ciki. Shi ma Habib ya wuce nasa wajen aikin. Hausawa sun ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Cikin wata 4 su Mustapha suka gama ginin gidansu. Na a gani a faɗa, domin kuwa gidan ya amsa sunansa gida. Mami ita ce da kanta ta haɗa kayan aurensu. Komai Mami ita ce da ƙawarta Hajiya Rukayya suka haɗa. Sun kuma haɗa musu kayan aure masu inganci, atamfofi da lace. A shagon Daddy suka ɗauko su, sauran kaya kuma a kasuwa suka saya. Set ɗin akwati ma kowace 12 aka mata. Shi dai Mustapha duk wannan abin da ake yi baya gabansa, domin kuwa shi manta ma yake da wata Rauda, bare kuma ya tunanin zai yi aure. Haka ita ma Indo duk abin da ake akan harkar bikin babu ruwanta ciki. Bai kuma dame ta ba, sai ma murna da take ya Habib ɗinta zai yi aure. Rauda kuwa tunda ta ji labarin za a kawo kayan auren ta ranar Talata take rawar kai ita da mahaifiyarta. Ranar Talata kuwa Mami ta gayyaci 'yan uwa da abokan arziki aka kai kaya gidan su Rauda. Mami da ƙawayenta da 'yan uwa sai buɗe kayan suke suna sa albarka. Tsakaninta da Allah Mami take buɗa tana cewa Rauda ta yi goshi. Bayan kowa ya watse daga gidan Mami da Rauda suka natsu suna kallon kaya. Duban Mami Rauda ta yi ta ce, "Ikon Allah Mami, ko a mafarki ban taɓa zaton cewa ya Mustapha zai aure ni ba. Sai gashi cikin ikon Allah wannan kayan aure na ne nake gani gabana. Wanda ya Mustapha, sai dai kullum tunani nake wani irin zaman aure zan yi da ya Mustapha. Mami ba so na ko kaɗan cikin rayuwarsa. Na san wannan auren na da zai yi umarnin Mami kawai ya bi, ya kuma sanar da ni cewa rayuwar kabari zai yi sai ya fi min daɗi fiye da rayuwar gidansa. Ina tausayin kaina Mami." Tsaki mai ƙarfi Mami ta ja tana duban Rauda ta ce, "Kuma sai aka ce miki tsaya zan ina kallon ana wulaƙanta ki kullum. Ina gaya miki cewa ba zan taɓa bari Mustapha ya wulaƙanta ki ba. Domin kuwa sai na mayar miki bishi kamar tanda waina za ki juya shi cikin son ranki. Don haka ki daina saka damuwa cikin ranki. Lokaci kawai nake jira na yi maganin sa." Duban Mami Rauda ta yi tare da cewa, "Mami, ba na son a ce da asiri nake sa neman soyayyar Mustapha. Mami, jiya na karanta wani novel mai suna Sara da Sassaƙa. Mami, na tsorata da soyayyar da ake nema ta da asiri, domin kuwa baya tasiri. Komai jima asirin zai kare. Mami, wannan littafin da na karanta ya ƙara mini haske. Mu daina asirin nan Mami, mu nemi soyayyar Mustapha da addu'a. Ni kan Mami har ga Allah ko kin je wajen malami ba zan yi amfani da maganin ba." Duka Mami ta kawo Rauda tana cewa, "Don ubanki an ce miki abin da ake faɗa cikin novel gaskiya ne, da har zai sanya miki ciki? Da ƙarya ne, kuma don ubanki sai na je wajen malami ko dole ki amfani da shi." "Mami, wallahi gaskiya suke faɗa, kuma wallahi haka ne abin yake kasancewa. Ni dai Mami wallahi ba zan yi amfani da shi ba, domin kuwa ina son ya Mustapha, ba na son a ce gaba zai rabu da ni." Cikin masifa da bala'i Mami ta taso ta kan Rauda da zagi. "Don ubanki ne kike gaya Allah, to tun kafin a haife ki na san shi. Kuma shi wannan asiri da kike cewa baya tasiri, to shi ma ubanki da shi na gama samun kansa. Me yasa nawan har yanzu bai karye ba? Tashi bani waje don ubanki, shegiya mara zuciya, wai ke ga mai soyayya. To ki biya soyayya ki sha wahala. Har kina kira min wai wani kin karanta novel kin tsorata da harkan malamai." Ita dai Rauda tashi ta shige bedroom ɗinta ba tare da ta kula Mami ba. Mita Mami ta dinga yi ita kaɗai tana cewa, Ita kanta Rauda ma za ta ce ubanta, tunda ita ma ai soyayya ce. Shegiya mai son masa wani. Kina son shi yana tsangwamar ki. Amma tsabar rashin zuciya kice kina tausayin sa. Kallon Asina mami ta ce, "Asina, kin ga kayan naki sun yi ko?" Murmushi Asina ta ce, "Mami, ai ba sai na gani ba, duk abin da kuka saka ai sun yi kyau. Jiya ma Amma ta kira ni ta ce za su zo next week tunda bikin saura one month. Eh, ta sanar da ni mun yi waya ai tun Eh, ta sanar da ni mun yi waya ai jiya." Har take shigowar Indo da gudu ne yasa mai da hankalinsu gare ta. Tana haki ta sunkuya gaban mami tana kuka tana cewa, "Momi inna, momi inna." Tana magana tana nuna ɗakin inna cikin tashin hankali. Tashi momi tai tana cewa, "Me ya sami innan? Ki faɗa min mana." Asina ce ta ce, "Momi, mu je mu ga menene yake faruwa." Ai kuwa cikin sauri suka shiga cikin ɗakin, tana kwance. Sai barin jiki yake, sai bari jikinta yake, hancinta kuma sai fitar da jini yake, idanunta kuma sun kafe, sai rawar sanyi take. Cikin tashin hankali mami ta kira Daddy ta sanar da shi. Asina ce ta yi nisan hankali ta kira Habib a waya, kasancewar sa babban likita. Cikin minti 30 suka shigo cikin gidan. Habib, Daddy, Mustapha a gigice suka yi hospital da ita. Take aka emergency da ita. Habib da Dr. Ibrahim su ne akan inna. Su Daddy duk suna tsaye suna jiran fitowarsu. Sun kusa 2 hours kafin aka fito da inna zuwa ɗakin hutu. Habib ya haɗa gumi, cikin tashin hankali yake duban Indo, domin ita yake tausaya yadda take ta faman shirɓa kuka har da majina. Daddy ne da mami suka kan Habib suna tambayar ya jikin inna. Jikinsa a sanye ya dube su ya ce, "Da sauƙi Daddy, tana ɗakin hutu, amma kar ka shiga tukunna saboda tana buƙatar hutu. Mun mata allurar bacci." Daddy da Mustapha ya duba ya ce, "Daddy, mu je ofis." Bin bayan su suka yi, suma jikinsu a sanyaye. Bayan sun zauna ne Habib ya fara magana. "Daddy, ko ka san inna tana ɗauke da ciwon jeji, ma'ana kansa?" Cikin tashin hankali Mustapha ya ce, "What? Kansa ba kansa ma kake faɗa? Anya ko binciken ku ya baku daidai kuwa?" Shi ko Daddy ajiyar zuciya sauke tare da cewa, "Yes, tana da shi, amma gaskiya ya daɗe da barin jikinta tun kafin na baro ƙauyenmu." Daddy bai bar jikinta ba, sai ma ƙara ƙarfi da ya a jikinta. "Daddy, me yasa baka kai inna hospital ba? Domin a dinga mata check-up, tun da ka san tana da wannan mummunan ciwo kuma yana da haɗarin gaske." Mustapha ne ya dakatar da Habib da cewa, "Kalis malam, ka daina mana magana ba, ka yi mana bayanin abin da ke faruwa yanzu. Me ya kuma solution?" Iska Habib ya hura daga bakinsa ya ce, "Inna tana cikin step ɗin da mawuyacin abu ne ta ƙara sati ɗaya a duniya, domin kuwa ya tsinka mata hanjinta, gashi kuma ya taɓa mata huhu. So Daddy, babu wani solution, sai dai mu mata addu'a. Akwai kuma maganin da za mu ɗauka da za mu ɗaura ta a kai, amma ba wai lallai ba ne ya yi amfani a jikinta." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a fuskar Mustapha tare da jingina kansa jikin kujera yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati." Wace irin kaddara ce ta faɗo kan inna? Yanzu inna ce take cikin wannan tashin hankalin. Habib, yanzu babu yanda za a yi koda ƙasar waje a fitar da ita. Wallahi zan iya sadaukar da dukiyata gaba ɗaya muddin za a ceto rayuwar inna. Please Habib, ka taimaka kar mu rasa inna. Duban Mustapha Habib ya shi ma da idanunsa sun ciko da ƙwalla ya ce, "Bros, ban da wani solution wallahi. Ko ƙasar waje aka fitar da ita, ba za ta wuce wannan lokacin ba. Tabbas Ubangiji shine wanda ya san iya rayuwar mutum a duniya. Babu kuma wanda ya san ranar mutuwar wani. Amma ciwon inna yana nuna cewa ba za ta haura wannan kwanakin ba. Domin kuwa hanjinta ya yi damage. Ya kuma ga kuma huhunta ya samu matsala shi ma. Amma zan kira Dr. John na ji, tunda shi babban likita ne a cikin ƙasar India. Yau ka kira shi, Allah ya sa a dace. Daddy ko ya yi shiru ya ma rasa me yake masa daɗi. Daddy ko shiru ya ma rasa me yake masa daɗi. Baya kallon laifin kowa sai na mai baiwa inna maganin gargajiya a ƙauye. Domin ko ya san mahaifiyarsa tana da wannan mugun ciwon. Ya yi la'akari da cewa ta warke tuntuni sakamakon maganin gargajiya da take amfani da shi. Hakan ya sa mahaifinsa ya ce inna ta warke, in ji mai ba su maganin. Kuma tun daga lokacin ciwon bai ƙara tashi ba. Hakan ce ta sa suka ɗauka da gaske ta warke. Ashe ina, ba ta warke ba. Daga hannunsa Daddy ya yi sama yana cewa, "Ya Allah, kai ne wanda ka ɗaura mahaifiyata wannan ciwon. Ya Allah, idan wannan ciwon na sauƙi ne, Allah ka yaye mata, idan kuma na tafiya ne, Allah ka ba ta sa'a tafiya cikin sauƙi kuma ka gafarce ta." Cikin hawaye Daddy ya ƙarasa addu'a kafin ya dubi ‘ya'yansa ya ce, "Ku yi haƙuri ku sa inna cikin addu'ar ku. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi cikin wannan ciwon, rayuwa ko mutuwa. Habib, ka tambayi likitan duk yanda kuka yi ka sanar da ni. Sannan ba na son ka sanar da mahaifiyarku da ƙannenku wannan magana. Kun san su mata ne, zuciyarsu ba ta da ƙarfi." Da to suka amsa, kowa jikinsa ya sanyi. Haka suka fito Habib hannun Indo ya kama suka zauna gefe ya ce, "Yar kukan me kike haka ne bayan jikin Inna da sauƙi har ta sami bacci?" Cikin kukan ta dubi Habib ta ce, "Ya Habib, jinin me yake fitowa daga cikin hancin Inna? Kuma sai rawar sanyi take. Ya Habib, haka Jummalo ta yi rawar sanyi da za ta rasu. Da za ta rasu. Ba na son Inna ta mutu ta bar ni, ina son ta, ya Habib." "Wa ya ce miki Inna za ta mutu? Inna ba za ta mutu ba. Muna tare da ita, za ta samu sauƙi. Mu koma gida mai rayuwar mu tare. Share hawayenki." Goge hawayen Indo ta tana ɗan dariya. Habib ya ce, "Inna za ta warke." Ɗakin da aka kwantar da Inna Habib ya shiga ya duba ta. Har yanzu tana bacci bata farka ba. Fitowa ya ce za su iya shiga amma ban da hayaniya. Da gudu Indo ta shiga kafin su Mami su shigo. Gefen Inna Indo ta zauna tare da kifa kanta daidai fuskar Inna tana kallonta. Ta kuma riƙe hannunta. Shi ma Mustapha gefen Inna ya zauna tare da riƙe ɗayan hannun nata yana tofa mata addu'a. Haka suka kasance har ƙarfe 5 na yamma kafin Inna ta farka, kuma a nitse ta farka. Bin kowa take da kallo tare da ƙarewa ɗakin kallo. Indo ta duba, ta dubi Mustapha da Habib, sai hawaye ya zubo mata. Hannun Indo ta ƙara danƙiya tana murmushi mai haɗe da kuka. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Indo, kin yi kuka ko? Gashi idanunki sun yi jajir. Ki daina kuka, zan samu lafiya, kin ji?" Girgiza kansa Habib ya yi cikin tausayin halin da Indo za ta shiga idan ta rasa Inna, domin ko rayuwa ba za ta mata daɗi ba babu Inna. "Inna, da gaske za ki tashi ba za ki mutu ba ki bar ni? Don Allah Inna, kar ki mutu, kin ji?" Murmushin ƙarfin hali Inna ta ce, "Mutuwa ai dole ce, babu wanda zai hana kansa mutuwa idan lokacin sa yayi." Mustapha ta kalla da ya sunkuyar da kansa ya yi shiru cikin damuwa. Dukan kafaɗarsa Inna ta yi cikin wasa duk dan ta ba shi ƙarfin gwiwa su daina shiga cikin damuwa ta ce, "Kai kuma sarkin baƙin rai ne yake damun ka? Kai ma baka so na mutum ne? To ai mutuwa dole sai akan duk wani ɗan adam. Amma dai ba zan mutu ba sai na ga aurenka. Na san shine damuwarka ko?" Wannan karan Mustapha bai ɗago kai ya kalli Inna ba, domin ko ya san suna haɗa ido da ita dole sai hawaye ya zubo masa cikin idanunsa. Tashi ya yi cikin sauri ya fice daga ɗakin. Duban Habib Inna ta ce, "Zo Habib, kusa da ni mai magana." Matsowa Habib ya yi kusa da Inna. Ta dubi su Indo da Mami ta ce su fita, za ta yi magana da Dadi da Habib. Fita suka yi, ya saura ɗakin daga Inna sai Habib da Dadi. Duban su ta fara magana. "Amana nake son na baku, don Allah. Ko bayan rayuwata kar ku bari Indo ta wulaƙanta. Kula da ita, ku riƙe amana kamar yadda za ku riƙe 'ya'yanku. Idan har kuka bari Indo ta wulaƙanta bayan rayuwata, to ni ce kuka wulaƙanta. Idan har kuka bari hawaye na baƙin ciki ya zuba fuskar Indo, to hawaye na ne ya zuba. Ku kula da rayuwarta, ku ba ta farin ciki. Idan ta kauce daga hanya ku dawo da ita kan hanyar daidai. Ina ji a jikina ba zan rayu ba. Na so a ce na rayu har na ga 'ya'yan Indo, amma Ubangiji na bai nufa ba. Haruna, ku dinga kai Indo ƙauye tana gaishe da iyayenta. Sannan cikin Habib ko Mustapha ka aura ɗaya daga cikinsu Indo. Umarni na ne wannan. Ba na son wani ya auri Indo ba idan ba ɗaya daga cikinsu ba. Wannan ita ce amanar da zan ba ku. Idan Hinda ta zo bayan raina, ku ba ta Indo ta tafi da ita kafin zafin mutuwa ta fita daga zuciyarta. Sai ku dawo da ita cikin gidanka. Na san matarka Aisha ba za ta kula da Indo ba, shi yasa na ba ku amanarta." Gabaki ɗayansu hawaye ne yake zuba saman fuskarsu. Murmushin Inna ta yi sai kuma ta fara tari tare da jini cikin bakinta. Da baki ɗayansu kalmar shahada suka ɗauka. Bakinsu Inna ta bi tana kalmar shahada har Allah ya ikonsa. Allah sarki rai, baƙon duniya. Yau dai ga Inna da bata son mutuwa, ta tafi ta bar duniya ta koma zuwa ga mahaliccinta. Kuka Habib ya sa mai tsuma. Kuka Habib ya sa mai tsuma zuciya kafin ya durƙusa ƙasa yana kukan. Dadi ko zani ya ja rufe Inna. Yana, "Allah ka jiƙan mahaifiyata, Allah ka karɓi baƙuncinta, Allah ka yafe mata." Hawaye ko yana tsere saman fuskarsa. Marubuciyar ta ce, ana son idan mutum ya zo mutuwa, wanda ke kusa da shi ya dinga kalmar shahada. Idan har Allah ya ba wannan mamacin sa'a, sai ku ga shi ma ya ɗauki wannan kalmar shahada. Ba wai ku ta zindima kuka ba, kuna cewa wayyo Allah katanga ta faɗi, wayyo mun shiga uku. Wannan duk ba su da kyau domin kuwa kuna ƙara mamaci azaba ne. Gara ka yi hawaye da kuma bin shi da addu'a, wannan shine gatan da za ka yi masa. Kama hannun Habib Dadi ya suka fito waje cikin firgici suka yi kansu ganin yadda Habib yake kuka. Mustapha yana kallon halin da Habib yake cike tabbatar da cewa Inna ta rasu. Zama kawai ya tare da dafe kansa da ke ƙoƙarin barin cikinsa. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi. Sai mun haɗa a kashi na gaba. Kar ku manta ku ci gaba da nuna mana like, comment da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.